Wato malami ne bi ma'anar kalma, shine wanda aka ce ya daina sa takalmi gaba ɗaya a cikin rayuwarsa. Aka ce masa, me yasa ne? Sai ce, ai ina jin tsoron kada wani ya ɗauke min takalmin, ya zamanto haƙƙina ya hana shiga aljanna, shi sa na haƙura baki ɗaya. To yanzu ina ɓarayin mu na masallaci a zuwa dinga sace takalmin al'umma. Kaga wani tsoron kada takalmi ya hana shiga aljanna. To ina kuma wanda za ka ji abin takaici ma, wai a masallaci a zo a sace agogon masallaci, a sace lasfikan masallaci, a sace abu. Wanzu kwanakin baya ake ban labarin wani ɓarawo wai da ya shiga masallacin, saboda ina jin ko ɗan ƙwaya ne ko ɗan wasu abubuwa, da zai sato agogon, wai ƙur'anan ya tattaka ya hau. Saboda kuma wannan, billahi allazi la ilaha illa, ko a so ko a ki, yana daga cikin sharrin izala. Dalili, saboda al'umma maimakon ai tadribin su kan abin da ya kamata da tahzibul akhlaq, sai zaman to a'a, an ajiye wannan abin gaba ɗaya. In ka ji ana karatu, to raddi ake, wani ake wa raddi, shi ma yana yin raddi. Duk rikici ya zo ya rincaɓe tsakanin al'umma. Yayin da a wannan lokacin ga musuluncin can ana zuwa ana yunƙasu min atrafi, ana zuwa ƙauyuka, ana zuwa ana wato kiristantar da ƙauyawanmu. Amma mu nan ana nan kawai an zo an dasa mumbari, an yi wa wancan raddi, wancan ma ya raddi, an ma manta da abin da ake. Yanzu da yawa makarantu idan kaga an cika, to raddi ake. Amma makarantun da za a ce koya addini ake, a sallah ake koyawa, a alaula, taimama da sauran abin da ya shafi addini, wanda kuma ba iya din ba. Amma irin makarantun za a ce an zauna karatun addinin ake yi, a da an kofantar da shi. Bare dukkan hadisan da zaka zance shi sa malaman mutum farko ba suka ce hatta ko da za a samu wani hadisi wanda yake mai rauni ne, in dai ya shafi abubuwa guda huɗu, misali kamar falala ko kuma manaqibul ghair, manqaba ta wani, ko a'a targibi ne, kwadaitarwa ne kan wani aikin alkhairi, ko tarhibi, tsoratarwa ne kan wani mummunan aiki, aka ce wannan hadisin ya karɓu kai tsaye ba wata magana, ko da ragibi ne. Amma za ka zo a duk hadisi in ya zo a wannan hadisin bai inganta ba. Yanzu misali, az-zina wal gina la yaftariqan, tun muna yara musamman wannan hadisin, kuma mun sha auna shi da kawunan mu da tunaninmu, zai mu ce a yogawa ne, tun da gan shi kullum aikinsa harkar bariki, ya talauci, shikenan. A sai a zo ce maka ai wannan hadisin da'ifi ne. Ma'ana tun da an ce ma da'ifi ne, bai inganta ba, ma'ana wanda aka ba su damar su ta yi kenan. Ina tahzibul akhlaq? Yanzu ana ta ganin abubuwan da ke faruwa na barna a cikin al'umma, amma ba ka ji ana wannan, sai dai malam wani kaza malam. Da muna ƙananan yara ba mu san zagi ba, wallahi ba mu san wannan ba. Me professor mai bushira, Allah ya ƙara masa lafiya, akwai wata waƙa da ya mana a makarantar dare. Karka ce shehi na ya fi Shehu Tijjani ko shehi na ya fi Shehu Jilani, ba annabi ba ne shi, ba Allah ba, Shehu Tijjani ko Shehu Tijjani, irin wannan. To amma a wannan lokacin me ake yi? Ai mufahara ce ta wannan shine gaba, wannan shine gaba, amma ba a san zagi ba. Amma yau a sa malamai akan mumbari, kaji wani wanda bai ma sheki ƙanshin ilimi ba ko na sisin kwabo, amma kaza zuwa zauna ya sa hoton malami ya daddanna masa a shari'a ya zage shi. Duk me ina fa'ida wannan abu? Kuma idan misali kai baka layin wannan malamin, daɗi kake ji an zage malami, an zage malami. Ai malami a kowane irin ɓangare yake, to wannan libasin da Allah ya sanya masa na malanta ya kamata a kula da shi. Saboda ya kamata a kalli wannan abubuwan da kyau, a kuma ji tsoron Allah. Kuma duk mutuwa za a yi, za a tafi. Yasa in kun lura da yawa, duk inda mutum ya kai da tsabar tsanani ko saɓani da muke da shi, so duk lokacin da an faɗe shi ya rasu, za a ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Wannan shine ka'ida. Ba zagi ko la'ana ko cin mutunci ba, amma faɗar abin da ba daidai ba a gyara, wannan babu laifi a cikinsa. A kawo wani wata mas'ala wadda ya gabata ya yi ta, wadda kuma akan kuskure take iya fahimtar ka, to zaka fito ka faɗe ta ga yadda ya kamata, ga yadda ya kamata. Amma wayannan abubuwan da aka ɗauke samari a kansu yanzu, misali, da yawa za mu ga da duk lokacin da aka ce ga makaranta can ana karatu, da an ga yara a waje, kai saboda lalacewa ga makaranta. Amma yaro yanzu zai ce maka makarantar yan izala ce, ba za shi ba makarantar yan izala, kuma kai ka goya masa bayan makarantar yan izala ce.
Ko a shi dan izala ne, a makarantar yan dariƙa ce, ba za ni ba. Ce wannan me aka me gari ya waya. Ya wayi, an wayi gari yau yaro zai ce maka na je sallah a can masallaci, na yi sallah. Ba zancen tuhuma, ba zancen saboda me an riga an raba al'amuran gasu nan kowa yadda yake so. Wani magani ke in ka je wancan masallacin kai sallah, sallah ba ta yi ba. Tunda har ta kai a irin wancan lokacin an fara samun wanda za a ce wani ya musulunta, a ina ka musulunta, a wajen suwa ne, a ai da kai da su ɗaya ne a da. To wannan in ba a yi ƙoƙari an gyara shi ba, to akwai matsala. Matsalar da za ta dame mu a nan duniya da kuma da za ta same mu a cikin kabarinmu da kuma da za ta same mu lahira. Babu shakka. Saboda haka Allah Allah ya gyara akan wannan al'amari. Musamman abin da ya shafi tahzibul akhlaq. A gyara ɗabi'un al'umma malam. A fito da abubuwa na zuhudu a karantar. A karanta, a ji tsoron Allah, a gyara, a ci halaliya, a yi waye. Duk wannan wazan an daina shi yanzu. Sai dai raddi kawai. Wani ya faɗa abu kaza ba daidai ba, to bari mu masa raddi. Ko wannan gayyatar raddi jama'a za mu yi wawa na raddi. Haka ya kamata a dawo kan saiti, kan abin da